Ana ta magana za a ƙaƙaba mana haraji a Najeriya. Kuma shi harajin nan, kowannenmu nan yana da account kuma yana da BVN. Haka ne ko? Da zaran ko da ka kakkasa kuɗaɗen a bankuna, kana da kuɗi a can GT, kana da shi a Zenith Bank, kana da shi a Union Bank, kana da shi a UBA, kana da shi a, to wannan link ɗin zai haɗa duk a gane kuɗin da ka mallaka, kuma za a cire maka haraji, ba ma sai an tambaye ka ba. Kuma in an tashi cire harajin nan, guraren da bankunan nan suke da hedikwata, Lagos kenan, da kamfanonin nan na MTN, Glo, Airtel, Etisalat, duk hedikwatar su galiban tana Lagos. Wa'innan kuɗaɗen haraji da za a cire a irin wa'innan gurare, a can guraren kaɗai kurin za a je a yi aiki. Nan mu jihohin Arewa za mu zama 'yan rako ko za mu zama 'yan kallo, duk da a population 60% ko 70% mu muka fi yawa. Ko yau na ji gwamnan Borno Zulum yana kwatanta cewa a gaya wa shugaban ƙasa 60% waɗanda fa suka zaɓe shi daga nan arewa ne. Abokan zaman shi ma da yake maƙwabtaka da su ko yake da yare da su ba su zaɓe shi ba. Wannan abun in an yi zai cutar da arewacin ƙasar nan. To babban matsalarmu, 'yan majalisarmu na House of Rep da sanatocinmu, yanzu in waninku ya duba jiya yanda aka ɗauki ba daɗi da Sanata Ali Ndume, ya faɗi, Senate President ya faɗi, ya faɗi, shi ma ya faɗi, ya ce wannan abun ba su yadda ba. Ina ma dai da a ce sanatocinmu 'yan arewa sun miƙe sun ba shi goyon baya da haɗin kai, da an ci nasara. To amma wasu sanatocin ɗumama kujera kawai suke yi. Wasu ma galiban in za a yi wannan sitting ɗin ba su ƙasar, sai an dawo an tabbatar da abubuwan su ta cizon yatsa a banza. Ya ku sanatocinmu, mu kuke wakilta, ku ji tsoron Allah, don Allah, don girman Allah, ku gyara wayancan abubuwa. Haka kuma 'yan House of Rep, mu kuke wakilta. In kuka je majalisa ba ku kare muradanmu ba da manufofinmu ba, ku taimake mu ba. Yanzu ran nan ina ji tsohon ministan power Sale Mamman yana magana transmission na wuta da muke da shi a nan arewa, ya ce Kaduna ne da Kano da Jos. Wa'innan guraren duk arewa wannan transmission ɗin su suke ba arewa gaba ɗaya wuta. Amma irin wa'innan abubuwan guda takwas ake da shi a jihar Lagos kaɗai. Jiya ina wani plaza, sai aka kawo wannan magana, sai wani kwamishina mai ci ya zo wai zai kare gwamnati. Allah, ban san sanda na ji hankali na ya tashi, na ce kai da Allah saurara. Wai yana cewa 'yan arewa da suka yi shugabancin me suka yi mana? Na ce ƙarya kake. Na ce yanzu kai ka buɗe baki ka ce Janar Ibrahim Badamasi Babangida bai yi abin da zai taimaki arewa ba? Kai ka buɗe baki ka ce Abacha bai yi abin da zai taimaki 'yan arewa ba? Kai ka buɗe baki ka ce Umar Musa Yar'adua bai yi abin da zai taimaki 'yan arewa ba? Na ce wani irin tunani kuke da shi? Wani irin tunani kuke da shi? To ya zama wajibi a gyara wannan. Sanatocinmu da 'yan House of Rep namu, ku tashi ku yi magana akan wannan ƙalubalen. Wallahi in ba ku tashi kun yi abin da ya dace ba, arewa za ta zama tarihi.
Arewan nan da ake ta ce maku ku tashi ku yi magana a kanta, ita ce fa Najeriya, kuma tsohuwar daular Usmaniya ce, kuma ita ake yaƙa, amma ku ba ku gane ba. Allah ya sa in kunne ya ji, jiki ya tsira. Kalmar ƙarshe, lokaci ya yi. Akwai 'yan agajinmu da ke kula da aikace-aikace a masallacin nan, duk kuna ganin su kuma kun san amfaninsu. Alhamdulillahi, suna ba da kariya akan dukiyoyin mutane, motoci, babura, kekuna, kuma sukan taimaka wajen harkar security a cikin filin. To, sati kamar 2 ko 3 da ya gabata, sai sabon kwamishinan 'yan sanda namu na nan jihar Kaduna a yau sai ya aiko mun, ya ce zai kawo mun ziyara nan masallaci, za mu yi sallah da shi. Alhamdulillah, kamar yadda wata rana mai girma gwamnan jihar Kaduna, Sanata Uba Sani, ya yi irin wannan aiken, wasun kudu suna nan, kamar yadda mai martaba Sarkin Zazzau na yanzu, Dr. Ahmad Ambasada, ya bugo irin wannan wayan, hamma muka yi jinkiri muka jira ci. Da kwamishinan 'yan sanda ya ce zai zo nan, ni da na zo nan na iske wani malami bako yana wa'azi, sai na ma manta da wannan bayanin, sai na koma masallacin Ɗan Kande ne sallah. Ina masallacin Ɗan Kande sai na tuna da jawabin nan na kwamishinan 'yan sanda, sai ne sauri na aiko ma shugabannin kwamiti, na ce, "Don Allah, kwamishinan 'yan sanda ya ce zai zo, don Allah ku clearing ɗin guraren nan, kada a bar wasu su parking da mota ko mashin ko wasu abu, kuma a nan a ɗan yalwata mai yanda in ya zo shi da abokan aikin shi zai samu guri." Kuma aka bi umarni. Ba ni mantawa, kamar yadda aka yi mun bayani, har akwai ɗan sandan nan, ɗaya daga cikin fitattun 'yan sandan nan namu Kano ma, shi ma ya zo zai shigo, suka dakatar da shi, suka kuma gaya mai, tun da shi jami'in tsaro ne, ya san tsari, ya san ƙa'ida, ya ce, "A ku yi aikin ku." Ya koma gefe ya yi fakin. Wani daga cikin 'ya'yanmu, yaranmu, wanda iyayensu ɗalibanmu ne a makaranta, tun daga iyayensu maza da iyayensu mata da yayyensu da su ɗin kansu, sai wani cikinsu ya zo nan zai fakin da mashin, sai 'yan agajin nan suka gaya mai wannan, sai kawai ya ce ba wanda ya isa ya hana shi ya fakin. Kawai sai ya kulla mashin ɗin shi, sai ya tafi ya shigo masallaci. Sai 'yan agaji suka ɗauke mashin ɗin suka maida gefe kuma suka sace taya. Da ya zo sai gashi zai faɗa da 'yan agaji. Da ya zo zai faɗa da 'yan agaji, wani ɗan agaji ya zo ya ja rigar shi ta baya. Shikenan, da aka tashi masallaci sai suka je suka kai ma 'yan sanda rahoto, wai an doke shi har ya rasa 100,000, wai ya aje 100,000 a jikin mashin, an doke shi, an ɗauke mai 100,000. Kuma bayan an ɗauke mai 100,000, ya je ya yi jinya a asibiti. Da ya kai ƙara wajen 'yan sanda, 'yan sanda suka ce, "Wannan maganar ba tamu ba ce, ku je ku yi sulhu." Da aka gaya masa haka, su suna ganin su ma isassu ne, sai suka kai maganar kotu. Na dawo daga wata tafiyar wa'azi, sai aka kawo min sammaci cewa gashi an kai da ɗan agaji wane da wane da wane, an kai su ƙara kuma magistrate court. Sai na ce ma 'yan kwamiti, na ce, "To ai tunda an kai magistrate court, kun san yadda magistrate take, ana kai mutum ƙara, in bai da lauyan da zai belin shi, wucewa za a yi da shi. Saboda haka yanzu ku je ku tanaji lauya." Aka tanada. Wani cikin masu hankali cikin yayyan yaran Ya zo har gida ya samu malam, mun ji abin da suwane suwane suka yi, don Allah a haƙuri a kira su. Na ce a'a, ai ku yayyansu, ku ya kamata ku kira su ku gaya musu kuskurensu. Na ce in sun yadda da kuskurensu, to sai ku turo su wajenmu, daga nan ne sai mu yi masu sulhu. Amma in ku sun fi ƙarfinku, to ku basu da hukuma, ba su fi ƙarfin hukuma ba. Yanzu ga Alhaji Muktar Taja gaye nan a zaune, ɗaya ne daga cikin wanda muka yi gwagwarmayar kafuwar ƙungiyar nan da shi a garin nan, tun ana kirba ga mu ba mu fi mu shida ba. Wata rana ɗaya daga cikin shi wa'in na yaran ya ce wai ba za a aje wannan kujerar ba da Alhaji Muntari ke zama a nan. Shi Alhaji Muntari ma bai san da maganar ba, in ban da yanzu da yake jin maganar. Aka zo aka gaya mun, na ce shi wannan yaron ya faɗa haka aka gaya mun. Na ce to ku bari zan same shi. Akwai lokacin da muka yi doka, muka ce duk wanda zai ya shigo ta nan zai shigo ta nan, in dai liman ya hau kan mumbari ba zai hau ba, ba zai shigo ba. Hanni kaina da zaran na ga lokaci ya yi, in dai na tabbatar liman ya hau ya fara huɗu ba, ba na shigowa nan. Yan agajin su yi su yi da ni in shigo, in ce ba ka'ida ba ne, tun da mu muka yi tsarin nan, ni ma ba zan shiga ba, ku ban in sallah a waje. Wata rana sai sifikanmu Honorable Yusuf Ibrahim Zailani sai zo zai shigo, sai wasu 'yan agajinmu suka tsare shi bisa wannan dokar. Bana nan a ranar da Juma'a da na ji labari, na ce a'a, na ce eh, gaskiya ne, mu muka yi dokan nan, amma shi a matsayin shi na ofisa na uku a nan jihar Kaduna, ɗan garin nan, shi in ya zo ku bar shi ya shigo saboda wasu dalilai. Tun da yana da wani matsayi a hukuma, a gwamnati, yana da mukami, in ba mu bar shi ya shigo ba, wasu sai su yi mummunar fahimta, su ce ko ana mai hasadan matsayin da yake a kai, ko kuma a garin haihuwar shi ana yaƙar shi. Na ce da Allah shi ko ya zo, saboda darajar shugabancin nan ku bar shi ya shigo. Kun ga wannan ba son zuciya ba ne. To hikimar da ya sa na faɗi wannan publicly a masallaci, don wasu da ba san asalin yadda kalmar take ba suna nan suna zarge-zarge. To kun ji asalin yadda take. A ƙa'ida yanzu in ka mari kwamishinan, ka mari ɗan sanda kurtu guda ɗaya, in aka kai ka kotu, kamar ka mari Inspector General of Police ne. To idan muka bari 'yan agajin nan da ke aiki da kula da dukiyar mutane a nan, muka bari ana dukansu ko ana ci masu mutunci, to mu ma ba mu kyauta ba, domin mu al'ummar musulmi suke taimako gaba ɗaya, kuma ba albashi muke biyan su ba. Suke ɗinka ma kansu uniform, suke cika ƙa'idoji, sannan kuma suke tsayawa su kula da dukiyar mutane. To ba za mu bari wani mutum kowaye shi ba ya zo ya ce zai wulakanta su mu zura mai ido. Yanzu ga Alhaji Yara Audu Makama can ina hange. Alhaji Yara Audu Makaman nan, lokacin da muka zo muna ginin masallacin nan, ya haɗa ni da wani mai bulo, ya biya shi kuɗi, ya ce daga bulo 1,000 har 10,000 in ina so in je a ci gaba da ansa ana aikin nan. Amma ba za ka taɓa jin shi ko nan gaba bai zuwa ma ya zauna, sai dai ka gan shi can ya shigo. Bai taɓa kuma yin alfahari cewa ya taɓa yin wani abu a gurin nan ba. Amma yara 'ya'yanmu wa'inda mun karantar da iyayensu, mun karantar da su, wai su ne za su zo nan su yi mana rashin kunya, to za mu ɗau mataki a kansu. اللهم فصل وسلم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا تقبل منا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.